Amma mu ne na ɗaya, mu ne na biyu, su ne na uku. A bayan na ukun ma akwai na huɗu, na hudun ma musulmi ne. Ko ba haka ba ne? To saboda haka Allah ya fayyace mana komai, kuma su kansu kiristocin Najeriya yanzu muna jin ɗaiɗaiku suna faɗa, suna cewa mutanen nan fa suna da yawa. Suna faɗan kuskurensu shine mutanen nan suka tadda mutum ɗaya fa ya haifi 'ya'ya guda 40. Musulmi shi yake auren mata guda huɗu. A ina za ka samu kirista ya auri mata huɗu? Babu. Musulmi shi ke auren mata uku, mata biyu. Amma kirista yana nan da mata ɗaya ƙwallon ƙwal kamar idan basfa. Saboda ba yadda za a yi su kamo musulmi. Har suka yi misali da shugaban majalisar malamai na ƙasa ko? A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Suka ce ai ‘ya'yansa 90. ‘Ya'yan malam ba 90 ba ne. Amma dai sun tsorata, Allah ya tsorata su. Amma ‘ya'yan malam ba su kai 90 ba. Saboda ɗaiɗaikun mutane yanzu ‘ya'yan malam sun kai 50. In ka je ka tambayi Malam Yahuza Bauchi, ‘ya'yansa sun tasan ma 50. In ka je Malam Sa'idu Hassan Jingir, ‘ya'yan shi sun tasan ma haka. Malamai guda uku kawai za su tara maka ‘ya'ya 150. Don Allah ka gaya mun a cikin kiristoci wanda za a samu mutum 10 kawai su haifi wa'innan ‘ya'ya 150 ɗin. Saboda ba za su iya ba. Abinda suke zato suna dogara da wayansu ne. Wallahi duk mutumin da ya dogara da wayansa, Allah sai ya bar shi da wayansa. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, ya bar shi da abin da ya jibinta wa kansa kawai. Waɗansu suna ganin suna da wata 'yar dabara, ai ka haifi yaro ɗaya ko yaro biyu ka iya lallamawa, ka musu tarbiyya, ka yi kaza, ka yi kaza, saboda ba su da Allah a cikin tunaninsu. Mu Allah abin da ya ce mana, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Haka Allah ya ce mana cikin Isra'i ko? Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku saboda imlak, saboda tsoron talauci. Ka kashe ɗanka wai kana gudun tsoron talauci? Sai Allah ya maka karatun don ka gane. Sai ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta 'ya'yan, kai ma da kake gudun talaucin mu muke azurta ka. Ko ba karanta hadisi cikin arba'una hadis ba kai? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana halittar mutum a cikin mahaifiyarsa nutfa ko? Summa yakunu alaka, summa yakunu mudgha, summa yursalu ilaihi malak fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimat. Da ana busa masa rai, za a umarci mala'ikan ya ɗora wa wannan ɗan tayin kalmomi guda huɗu. Na farko, bi katabi rizqihi, ya rubuta wa wannan ɗan tayin da za a haifa iya arzikin da zai ci a duniya. Don Allah, mutum tun yana cikin mahaifiyarsa aka gama zana masa arzikinsa. Wallahi idan ka haifi ɗa, ba kai kake bashi ba, wallahi ba kai kake bashi abinci ba, Allah ne yake bashi. Ko kana tunanin dabara ka? Babu. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta wa'annan 'ya'yan naku, wa iyyakum, da kai uban nasu, Allah ya ce mu muke baka. Baka gani? Sai ga mutum ga katti nan a jere a zauren gidansa, suna da ƙarfi a jikinsu, amma shi ke ba su koko da safe. In bai ba su ba sai ga an galabaita. Ba su fi shi ƙarfi ba, sun fi shi ƙarfi. Amma saboda me? Duk wanda yake ci a ƙarƙashinka, to arzikinsa ta gurinka zai ringa zuwa. Shi yasa mutum idan ya zama zikau, ba yi da mata, ba yi da kowa, sai ga arzikinsa ɗan kaɗan. Yana mata sai ga arzikin yana shigowa. Yanzu arzikinsa da nashi da na matarsa. Idan ta haihu, arziki uku yake shigo shi. Idan ta haihu biyu, arziki huɗu yake shigowa, da nashi da na matarsa da na 'ya'yansa. Gwargwadon adadin 'ya'yanka, gwargwadon arzikin da yake shigo ka. Haka ba ɗaya muke da kiristocin Najeriya ba, mu gode wa Allah.
Baya ka yan uwa, gashi nan muna fuskantar zaɓe. A wani zaɓen ya tunkaro. To don Allah kada mu yi ƙasa a gwiwa. Kada mu yi ƙasa a gwiwa. Mu fito mu yi zaɓe tsakaninmu da Allah, ban da rigima. Don Allah, yanzu a jihar Kano idan wani ya ɗaga adda ya sare wani ya kashe wani, da wanda ya ɗaga addan da wanda aka kashe, da Allah ba duka musulmi ba ne? Mene riba a ciki? Ka gaya min ribar da musulmi zai ɗaga wuƙa ya soki ɗan uwansa musulmi. Saboda me? Saboda bambancin fahimta? Saboda bambancin siyasa? Babu kuskuren da ya wuce wannan. Wataƙila wanda ya zai wannan bai rayu a Jos ba, bai rayu a Kaduna, kudancin Kaduna ba, bai je Taraba ya rayu ba. Ya je ya ga inda ake kashe musulmi. Kana zaune da ɗan, kana zaune da arne kun shekara 10 ko 20, ƙila tare kuka yi firamare, kuka yi sakandare tare, amma billahi lazi rigima ya zo, shi zai je ya faɗi yadda za a zo a kashe ka. Ka je wa'innan guraren ka je ka gani. Idan rigima addini ya tashi, ba maganan ɗarika, ba izala, ba shi'a, ba wa, babu wannan. Kawai musulmi musulmi ne kawai. Ya za a yi kawai a yi ƙasa da arna, shine maganar. Su kuma arna ba ruwansu da a wannan faɗan izala ne, wannan ɗan ɗarika ne, a wannan ɗan Kadiriya ne, Tijjaniya ne, wannan ɗan shi'a ne, a wallahi ba ruwansu da wannan. A musulmin, wannan musulmin bafulatani ne, a wannan birom ne, a wannan angas ne, a wannan inyamuri ne, wannan bayarbe ne, wallahi ba ruwansu da wannan. Musulmi sunanka musulmi, idan sun fita ciki ɗaya, amma musulmi na billahi lazi za su kasara shi, wallahi sai sun kashe shi. To me zai hana mu haɗa kanmu mu musulmi? Yaushe za a zo zaɓe kana musulmi ka soki ɗan uwanka musulmi? Ba daidai ba ne. Wannan abu yana nan yana yawo, har ma ana ta kiraye a jihohi barkatai, ana ta magana, me yasa za ku kashe kanku a Kano? Me yasa Kanawa kuke neman ku tada rigima? Rigimar nan fa ba tsakanin Barnabas ne da Shehu ba. A tsakanin Abubakar ne da Musa suke faɗa akan ra'ayin wani, kuma su kashe 'yan uwansu. Kuma su 'yan siyasan nan fa suna nan, ba abin da ya sha musu kai. Saboda haka ya kamata mu hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izaltaqal muslimain bi sayfayhima falqatilu wal maqtulu, ya ce fi nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmai guda biyu suka zare takobi suke saran juna, to da wanda aka kashe da wanda ya yi kisan duk jahannama za a tura su. Sai sahabbai suka ce masa, ya Rasulallahi, ai wannan shi ya yi kisa, mun san ya yi laifi, fa ma balul maqtul, me laifin shi kuma wanda aka kashe shi? Annabi ya ce li'annahu harisun ala qatl sahibi, laifinsa shine shi ma yana da niyyar ya kashe wancan din, ya mutu da niyyar kashe wani, saboda haka kamar yayi kisa ne. Ina ba ta an gane. Saboda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Ya mutu da niyyar yana son kashe wannan, sai a shi ma aka kashe shi, to duk yan jahannama ne. Menene amfanin ka karɓi wasu 'yan kuɗaɗe ka sa a aljihunka, ko kana rigima don wani ya ci siyasa, ka lalata lahira ka gaba ɗaya, wani ya je ya kashe ka ko ka kashe wani, duk gaba ɗayan ku jahannama za ku. Ga aya alqur'ani, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Yan uwa, wai jahannaman nan labarin ta kake ji ne baka yadda ba? Yaushe zaka je ka kashe dan uwanka musulmi? Allah ya dawwamar da la'ana da tsinuwa a kanka tun kana duniya, tun kana raye ka tabbata in ka mutu jahannama zaka ci. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'addahu lahu azaban aziman. Yan uwa, wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce sakamakonsa shine wutan jahannama, kuma zai dawwama a ciki ba ranar fita, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa albarka. Amma da yawan mutane suna ɗaukan wannan kama ba komai ba ne. Wallahi maza Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce la zawalu duniya ahwanu inda Allahi min iraqati dami imri'in muslim. Duniya ta karkace, ta rushe, ta ruguje, ya fi sauƙi a wajen Allah da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za ka je ka zare takobi kana kashe ɗan uwanka musulmi saboda ra'ayi na siyasa? Na ji daɗi 'yan siyasan suna ta wayar da kai, akwai fa rayuwa bayan zaɓe, akwai rayuwa bayan zaɓe 'yan uwa. Bayan mun gama gaba na siyasa, an gama siyasa, siyasa ta ƙare, wanda ya hau mulki ya hau, shikenan yanzu mun koma unguwa. Da na yi rigima da kai, na ɗura ma ashar, ka ɗura min ashar. To yanzu mun dawo, ni ba kansila ba ne, kai ma ba kansila ba ne, kuma mun dawo muna zaune. Wanda muka yi faɗa a kan suna can suna sharɓar romo, sun ma manta da ba su ma san mun yi ba. Don Allah kada ka yi rigima da makwacinka, kar ka yi rigima da ɗan uwanka, ka yi faɗa da ɗan uwanka musulmi akan wani abin da yake akwai. Ina da ra'ayina, kana da naka, mu je mu dangwala, wanda ya zaɓa mu roki Allah ya sa shine alkhairi a gurinmu. Wannan shine siyasa ta musulunci. Ba siyasa ba ne ina gaba da wannan yana gaba da ni, ba siyasa ba ne wannan, ba siyasa ba ne. Amma ra'ayi ya halatta. Amma ina siyasa don baka siyasa ta ina gaba da ke, wannan ba musulunci ba ne. Saboda mu cire wannan a cikin zuciyarmu, mu yi abin da yake shine addini. Mu musulmi ne, muna da tsarin rayuwa. Allah bai bar mu kara zube kawai mu je mu yadda muka ga dama kamar yadda arna suke yi ba. A'a, muna da addini, muna da kundi da Allah ya ba mu, shine Alkur'ani. Saboda yan uwa, mu canza rayuwarmu. Sannan wayanda Allah ya ba su mukami su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Wallahi idan ka je ka ziga 'ya'yan wasu suka je suka yi fada da juna, suka kashe juna, to ka sani kai ma kana da wannan jaza'uhu jahannama ɗin. Saboda idan ka je ka ziga wani ya je ya kashe wani, kai ma ka yi kisa, kai ma ka yi kisa. Inda musulmi guda 10 za su haɗu a yi shawara, mutum 10 su yi shawara a je a kashe wani, sai mutum ɗaya ya zari jiki sai ya je kashe shi. Idan aka gane da yawun wa'annan duka 10 nan za a kashe su. Saboda me? Saboda da su aka yi shawara a je a kashe wancan. Saboda haka babu mulkin ko a mutu ko a yi rai, ba addini ba ne, ba ma musulunci ba ne wannan. Duk mutumin da ya samu mulki akan wannan, wallahi Allah ba zai taimake shi ba, Allah ba zai taimake shi ba. Saboda haka mu yi haƙuri, mu koma mu fahimci cewa mu musulmi ne, muna da tsarin na rayuwa. Mu tsaya mu yi abin da ya dace, mu yi zaɓe tsakaninmu da Allah, mu roki Allah ya ba mu shugabanni na gari. Shikenan ka gama. Allah Ubangiji ya taimake mu. Abin da zan tsaya a kai kafin liman ya fito, ɗan uwa, dan Allah, dan Allah, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a wa ƙasan nan. Ƙasan nan, hadarin da yake kan ƙasan nan ba hadarin alkhairi ba ne. Wallahi in baka sani baka sani, wallahi kowane shaiɗanin arne yana nan ya shirya tam, a shirye yake ya ga cewa ya kwaci ƙasan nan, ƙasan nan ta koma yanayin ta zama ƙasa ta arna, zama shugabannin arne ne, mataimaki arne, ya zama arnanci ake a Najeriya. Wallahi ba za mu yadda ba, in dai muna da numfashi, wallahi ba za mu bar wannan ya faru. So da haka ka tsaya da addu'a, mu dage mu yi ta addu'a. Yanzu Allah ya ba mu shugaba ko musulmi, mataimaki musulmi, to mu ci gaba da addu'a. Kar mu yi wasa da wannan ni'ima, mu ci gaba da addu'a, Allah zai taimake mu. Allah Ubangiji ka taimake mu. Ba mu da hikima, ba mu da dabara ya Allah. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka tabbatar da shugabanni na gari, Allah ka sa su mana adalci, Allah ka ba mu ikon da'a, Allah ka kare jinin musulmi da za a yi zaɓen nan. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.